To a nan sai aka ce dukkanin jikin mace gaba ɗaya al'aura ne, banda fuskanta da tafukan hannu. Kenan abin nufi, duk macen da ta yi sallah gashinta a waje ba ta da sallah. Duk macen da ta yi sallah dantsanta a waje ba ta da sallah. Duk macen da ta yi sallah ƙaurinta a waje ba ta da sallah. Wani abu ya bayyana inda musulunci ce kar a bayyana, ya bayyana cikin sallah, kika sa wani kaya matsatsi ya bayyana wani jiki naki a sallah, ba ki da sallah. Saboda me? Dukkanin jikin mace al'aura, banda fuskanta dawa da tafukan hannu. Sahun mata daidai yake da sahun maza, sai dai mafi alherin sahu na mata shine sahun baya, haka manzon Allah ya faɗa. Sahun gaba kuma na mata shine mafi sharrin sahu. Sahun gaban maza shine mafi alherin sahu, sannan sahun baya na maza shine mafi sharrin sahu. Yayin da ya zama sahun gaba shine mafi alherin sahu na maza, to su kuma mata shine mafi sharrin sahu na mata shine sahun gaba. Ba sahun baya shine mafi alherin sahu a sahun mata. Shi kuma sahun baya na maza shine mafi sharrin sahu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace mutum ba zai gushe ba yana tsayawa baya baya a cikin ibada, komai na ibada a ganki ke ne a baya, face sai Allah ya mai da take biyowa baya bayan kalmar shahada. Idan mutum ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, so abu na farko da ake fara cewa shine ya sallah. Saboda ita sallah ita ce imaduddin, ita ce ginshikin addini. Idan aka waye gari aka samu musulmi baya sallah, to yana da hukunci guda biyu a kansa. Hukunci na farko, hukuncin nasiha, a mai nasiha ya dawo ya gyara. Hukunci na biyu shine hukuncin ridda. Idan bai gyara ba sai a yi mashi hukunci ya yi ridda. Hukuncin kuma ridda hukuncin kisa ne. Kenan duk wanda baya sallah hukuncin kisa ne a kansa. Da haka wanda baya sallah, idan gwamnatin musulunci ta kama shi, to za a tsare shi tsawon kwana 3, a mai nasiha, a nuna mishi mahimmancin sallah, shi kuma ya bari dalilin da yasa ya daina sallah ya faɗa. Za a tara mai malamai kaman guda uku misali, ya musu jawabin dalilin da yasa ya daina sallah. Idan ya yi jawabi ko ta yi jawabi, dalilai ba su zama gamsassu ba, kuma aka yi mata jawabi gamsassun dalilai da yake nuna dole ta yi sallah, idan ta ƙi, to hukunci ne zai biyo, shine hukuncin kisa ne akan ta dan ta yi radda. Muna da me sunan shi, shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda nawa ne? Guda? To a lissafo. Guda biyar kuka ce ko? To ku lissafo. Ɗaya, shahadatu an la ilaha illallah, ɗaya. Sai da sallah, biyu. Azumi, uku. Ba da zakka, huɗu. Aikin hajji, biyar. Ya cika? Ko da saura? Rukunan imani guda nawa ne? To a lissafo. Ɗaya. Da mene? A akwai a hankali mana, a tafi a hankali, ba sai a yi roshin ba. Allahu akbar. Kuna zuwa islamiyya fa? Allahu akbar, akwai ilimi gaskiya. Gaskiya matan Kara ba alfahari ne. Ba da kana ji ko? Allahu akbar. Allah ya saka malaman Kara da alheri. Imani da Allah, sai me? Sai me? Littattafai, sai me? Manzanni, sai me? Sai me? Khairihi. Badallah. Allahu akbar. Kai, zuwa islamiyya yayi rana. A gaskiya matan Kara ba jahilai ba ne wallahi. Mun fi ƙarfin jahilci matan Kara.
Insha Allah.
An ci gaba. Allahu akbar. Akalla da kin ga musulmi ya san wannan ko? To mu koma shi shika-shikan musulunci din. Idan mutum aka waye gari baya azumi, amma shi bai yi inkarin cewa azumi wajibi ba ne, kawai iya shegi ne sa baya azumi, wannan baya sa ya zama yayi ridda. Wannan za a mishi ne ta'aziri, a mai nasiha. Da yake nan ko? Idan mutum ya ki zuwa aikin hajji, shi ma baya sa mishi hukuncin ridda, sai dai shi ma gwamnati ta san me za ta yi da shi. Na uku, idan mutum ya ƙi ba da zakka, shi ma baya sa ya ridda, sai dai za a mai tilas ya bayar. Na huɗu, idan mutum, sai menene na huɗu? Me kuka lissafa na huɗu? La ilaha illallah ko? Wannan dole dama mutum ya fara da ita ake farawa ko? To sallah kuma idan mutum bai yi ba, ko ya ce ya yarda da wajabcinta ko bai ce ya yarda ba, in dai bai yi ba kawai karne ne. An fahimta? Amma shi wa'innan da na lissafa, idan ya ce ya yarda da wajabcinsa ko ta ce ta yarda da wajabcinsa, so amma ba ta yi ba, wannan bai sa rashin yin ta ya sa ta zama kafira. Amma shi sallah ta kowace fuska, ko da mutum ya ce ya yarda da ita wajibi ne amma ya ƙi, to wannan hukuncin ridda ya hau kansa, sannan hukuncin kisa ya hau kansa. An bayyance abin da kyau? To shi yasa mahimmancin sallah ne yasa aka ce ku tarbiyyantar da yaranku ba sai sun balaga ba.
Baji?
A ƙara ƙara ne ma dai na ji. Ƙaran ba a ji a waje, ni ma ina jin alama. Ko batirin ne?
Batirin ya yi ƙasa ne. Batirin.
A ba batir ba ne ba ko?
To ai na ƙara sosai.
Akwai wani batir ne a canza?
Sai a canza batirin nan kam. Na ƙara sosai.
Ya ce ya ƙara sosai, a canza inda akwai batir sai a canza mana da Allah.
Ya wuta. Eh, ya yi ƙasa.
Ya yi low ba? Yawa, kaga wutan ma shi ma. A canza batir. Akwai batir? Ce. A zauna mutum ne. Takura ma Allah. To gaskiya ma Sadiq ne ce ba batir. Na yanzu ya yi aiko? Na tabbata yanzu ana ji. To madalla. Yanzu yaro ai duk wani takalifi na cewa ya yi wani alheri ba sai ya balaga za a fara rubuta mai lada ba. To amma manzo Allah sai ya ce idan yaro ya kai shekara 7 ko yarinya ta kai shekara 7, a umurce su da su yi sallah. A wannan shekara 7 ko da bai sallah ba bai da zunubi. Amma annabi ya ce ko umurce su yi sallah suna shekara 7. Daga shekara 7 kuma idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, annabi ya ce a sa musu bulala. Duk wanda bai yi ba a dake shi. Saboda daga shekara 10 ne zai fara kama hanyar balaga. Su ake yanzu ya saba da ita, dan ita sallah fa da ke ganinta daga cikin al'amarinta akwai sabo. Mutumin da bai saba ba tana matuƙar wahala. To shi yasa muhimmancin sa yasa aka ce a fara wa yaro daga shekara 7. Za ki ga duk yaron da aka waye gari ya balaga baya sallah, ya samu matsala ne daga wannan shekarun 7. Ba a sa mai ido ya riƙe musallan wuta ba a shekaru 7, sai yanzu da ya kai shekara 10 sai a ce ya sallah, ko kuma a'a yanzu ya wuce. To za ki zo ki samu wasu da dama ana azumin nan, yaro ya kai shekara 20 wai sallah baya yiwuwa gare shi. Kuma idan kika zo masallaci da asuba za ki zo ki tadda matasa babu su. Ina suke? Suna can suna bacci. Me yasa? Saboda an samu matsala a tun karan farko game da al'amuran sallarsu. To tarbiyya na farko yana farawa daga matakin wa al'ibada. A ɗora yaro akan ibada ya saba da ita. Idan ya saba da ibada to shine ake kaiwa mataki na gaba. Duk wani tarbiyya da zaki bashi kuma zai mai sauƙi. Saboda sallah ita ke fara gyara yaro, wato alaƙar shi da Allah ya fara gyaruwa.
Sannan sauran alaƙar sannan ya gyaru. Amma wallahi duk ɗan da kika bari alaƙar shi da Allah ta lalace, to babu yadda za a yi alaƙar shi kuma da ke gyaru. Wannan shine matsalan kawai. Mahimmancin sallah ya sa da aka ce a kiyaye ta, sai Allah ya ce to a kiyaye, hafizu ala salawati, sai ce was salatul wusta. A kiyaye salloli biyar gaba ɗaya, amma Allah ya ce musamman sallar tsakiya. To kin ga salloli guda biyu, duk mutumin da ke ga yana wasa da salloli guda biyu, kar ki ƙara kar ki rage, mutumin nan munafikin Allah ne. Shine na farko ita ce sallar asuba, na biyu sallar la'asar da sallar isha. Ki an ƙara isha akai, domin annabi ya ce asqalu salati ala almunafiqin salatu subhi wa salatu isha. Me yasa aka lissafa isha kawai da asuba ana ba a kawo da asar ba? Saboda ita la'asar lamarin ta ma daban ne. Nan kawai an sifanta munafikai ne da barin sallar asuba da barin sallar la'asar. Shi kuma barin sallar asuba da barin sallar isha. Shi kuma barin sallar la'asar da ai tafi su girma gaba ɗaya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara cikin hadisi, ya ce mutumin da ya bar sallar la'asar ya wuce shi a cikin lokaci bai yi ta ba, to duk aikin da kika san yayi ya lalace, in ji Allah. Sannan mutumin da ya bari sallah ya wuce shi bai yi ba, kamar ya rasa iyalansa da dukiyarsa da duk wani abin da ya mallaka na duniya. Hasarar da ya bata na rasa sallah nan bai kai wannan hasarar ba, wannan hasarar bata kai ta ba. To al'amarin sallah yana da matuƙar muhimmanci. Al'amarinta ne yasa duk rugunsumin wajen yaƙi, kin ga dai fitinar da ake cika a yaƙi, Allah ya ce ba a yafa sallah ba sai an yi ta ko ana yaƙi. Duk halin da mutum yake ciki a halin tafiya ba a yafe mai sallah ba ko ana tafiya sai yayi. Duk yadda ake ciki wajen shiga wani matsatsi na rashin ruwa, wai dan ba ruwa mutum ba zai sallah ba, ko ba ruwa sai kai sallah. Sai aka ce idan ba ruwa fatayammamu sa'idan tayyiba, kayi taimama. Yanzu da daman mu ba yi ma taimama ba. Idan ba kuma ruwa baka samu daman kuma yin taimaman ba fa, ila inda kake ma ba zai yi ai taimama ba, kai sallan ko babu taimama ba a yafe maka ba. Ki duba duk uzurin mara lafiya, duk uzurin mara lafiya, ai ya ci a ce ai duk wani uzuri ana yi wa mara lafiya ko ba a yi masa, amma ba a yafe wa mara lafiya sallah ba muddan hankalinsa yana nan. Idan za a gaishe ki a ce ya jiki, ki ce da sauƙi, billahi ne sai ki sallah, Allah sai ki sallah. Amma za ki je asibiti akwai wanda suke mutuwa da bashin sallah a kansu. Ta yi kwanciyar asibitin kwanciyar da ba za ta tashi ba, amma ta ki sallah. Ko da zai kai matakin da mutum ba zai iya miƙe ya yi sallah ba, ko a kwance ne wallahi sai ya yi sallah. Ko ba zai iya motsa ba, ina yanayi da mutum zai shiga ya samu paralyze, wallahi sai ka yi sallah. Ba ya fi ma sallah ba, ko ka samu paralyze sai ka yi. Dan ki san sha'aninta yana da girma, babu inda ake yafe wa mutum sallah sai a lokacin da hankalin shi ya gushe. To wannan ma ko da hankalin shi ya dawo ba zai rama sallar ba, saboda a sadda sallar ta faru hankalin shi baya jikinsa, yanzu an cire mai alƙalami. To da zai misali mutum zai shiga cikin yanayi na koma da ake sa mutum asibiti daga azahar ko daga safe, a yi azahar bai cikin hayyacinsa, a yi la'asar bai cikin hayyacinsa, a yi magariba bai cikin hayyacinsa, sai zuwa isha hayyacinsa ya dawo, ba zai rama wa'innan sallolin da suka wuce ba, saboda bai zama mukallafi ba a lokacin. Yanzu wanda hankalin shi ya dawo to ita zai rama. To idan za a ce mara lafiya ba a yafe mai sallah ba, to yanzu ke lafiyayya ce za a yafe wa sallah, ko kuma kina da uzuri saboda kina kallo ko saboda kina wanki ko saboda kina girki? A halin tafiya kuma mutane da dama sun turo min tambayoyi, na ce har a mota ana sallah. Yanzu misali wace za ta hau mota lokacin sallah ya same ta, kuma kafin ta isa lokacin sallah ya fita, ba ya yafe miki kice sai kin sauka ba, kina da tabbacin zaki sauka? To a cikin motan kuma sai ki sallah. Zaki ce to ya za a kalla alƙibla? Ai ba maganar kalla alƙibla yanzu, maganar sallah ake. Wa haythu ma kuntum fawallu fa thamma wajhullah.
Duk inda kuke Allah ya ce ku nemi yardan Allah. Asali sallah akan abin hawa ana yin shi ne, ana yin sallah akan abin hawa idan sallar nafila ne. Shi wannan ana yin ta a cikin abin hawa, sawa'un abin hawan ya kalli alƙibla ko bai kalla ba, saboda an ga manzon Allah ya yi sallah akan abin hawa amma nafila. To sai malamai suka ce to yana halatta a yi sallan farilla akan abin hawa amma da sharadi idan har ana da yaƙinin lokaci zai fita kafin a sauka. Amma idan ana da yaƙinin lokaci ba zai fita ba, to a bari sai an sauka, dan ba a yin farilla a cikin wa? A cikin abin hawa sai da lalura. To shi yasa ke malamai sai suka kawo akwai jam'u taqdimi da jam'u ta'khir. Zaki ya haɗe azhar da la'asar gaba ɗaya, ki haɗe ta ki tafiyanki. Kila zaki je Kano, sai kika kama hanya kika dira azuba, daga nan zaki hawo motan Kano misali, a nan sai azhar yayi, to sai ki haɗa azhar din da la'asar din ki gaba ɗaya. Saboda annabi ya ce as-safru qit'atun min al-azab, ai shi tafiya yanki ne na azaba. A ce sai kin je gida kin sauka kin gaji a cikin sallah ana ta a ciki akwai tashi hankali a cikin sa. An fahimci abin da kyau? To idan muka duba wannan sallah ke. To sannan me ya ta'allaku game da abin da ya shafi sallah? Akwai bambanci tsakanin sallar mace da namiji? A babu bambanci. Inda bambancin yake shine a wajen bayyana karatu da kuma suturar da mace take sawa. To a nan sai aka ce dukkanin jikin mace gaba ɗaya al'aura ne banda fuskanta da tafukan hannaye. Kenan abin nufi, duk macen da ta yi sallah gashinta a waje ba ta da sallah. Duk macen da ta yi sallah dantsanta a waje ba ta da sallah. Duk wacen da ta yi sallah ƙaurinta a waje ba ta da sallah. In wani abu ya bayyana inda musulunci ce kar a bayyana, ya bayyana cikin sallah, kika sa wani kaya matsatsi ya bayyana wani jiki naki a sallah, ba ki da sallah. Saboda me? Dukkanin jikin mace al'aura banda fuskanta dawa da tafukan hannayenta. To wannan yana nuna cewa kin ga a nan akwai bambanci tsakanin sallar mace da namiji a fuskar sutura kenan. A fuskar kuma jiyarwa, karatunta shi kuma ba zai bayyanu gaba ɗaya ba. Karatunta zai zama tsakanin bayyanawa dawa da boyewa, amma za ta iya jiyar da kanta. Sahu kuma ba, sahun mata daidai yake da sahun maza, sai dai mafi alherin sahu na mata shine sahun baya, haka manzon Allah ya faɗa. Sahun gaba kuma na mata shine mafi sharrin sahu, sahun gaban maza shine mafi alherin sahu, sannan sahun baya na maza shine mafi sharrin sahu. Yayin da ya zama sahun gaba shine mafi alherin sahu na maza, to su kuma mata shine mafi sharrin sahu na mata shine sahun gaba. Ba sahun baya shine mafi alherin sahu a sahun mata. Shi kuma sahun baya na maza shine mafi sharrin sahu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mutum ba zai gushe ba yana tsayawa baya baya a cikin ibada, komai na ibada a ganki ke ne a baya, face sai Allah ya mai da ke baya a komai, a komai sai Allah ya mai da ke baya. To malama, ba a jinkiri game da abin da ya shafi ibada. To sai dai tambayar da zaki a nan shine, an ce wanda ta yi sallah lokaci ya fita, ai ba ta da sallah, Allah ba zai karɓa ba. To sai ki tambaya, ya lokacin yake? Domin wasu suna ɗaukan cewa wanda suka yi sallah lokaci ya fita ba su da sallah, ko in sun yi sallah ba Allah ba zai karɓa ba. Sai su daga tsammanin cewa idan an idar da sallan jami'i, jami'i daban, lokaci daban, fitan lokacinta daban, jami'i daban. Amma akwai uzurori guda biyar da idan mutum ya samu kansa a ciki, ko da ya yi sallah a wajen lokaci ne, shi yana da uzuri, Allah zai iya karɓa. Akwai wanda za ta yi lissafa mu uzuri guda nawa? Guda biyar. Duk wanda yake da wannan uzurin, shi ana ɗaga mishi kafa, ko da ya sallah a wajen lokaci za a karɓa. Na farko, bacci. Mun samu na farko, duk wanda ta yi bacci sai ta farka Annabi ya ce wanda ya bacci aka yi sallah ya tashi ga lokaci ya wuce, ya rama sallah a sanda ya tashi baccin. Amma fa ku gane irin baccin. Akwai wanda tana baccin matsiyaciya tana ji ana sallah. Ta ce ai bacci nake, an ce ku gane so da ai tafsiri. Eh, ai bacci nake yi. Ai inda tunda kunnen ki ya ji magana ya gare. Ai tunda kunnen ki ya ji an ce Allahu akbar, to na da ya ja miki billahi da zai tashi duk nauyin baccin nan. Amma baccin da kai baka san an yi ba, ba ma ka ji kiran sallan ba, ba wanda kuma ya tashe ka. To shi ake magana, ba baccin da kina ji kika ƙara jan bargo ba. To ba shi ake magana ba, wannan aikin riga kin ji. Sai na biyu, eh? Farfadiya, ke kin ce su ma duk ɗaya ne ai, farfadiya da su ma duk ɗaya ne. Ai shi ita mai farfadiya ma idan har hankalinta ya gushe ma, in lokacin ya shiga, lokacin ne farfadiyan ya bige ta, to sallan ya hau kanta ta tashi ta rama. Amma in kamun lokacin ne sai ya bige ta bata farka ba sai bayan lokacin kuma ya fita, to ba ta rama ba. Ne farfadiya ko? Eh? Ya shi ma ce ba a sa shi a lissafi. Shi ya dukkanin ibada ma ba ma maganar shi ake ba. Ko ba haka ba? To mun ji mai farfadiya tana ciki ko? Biyu kenan ko? To sai na uku. A faɗi na uku mana. Ina so ko sai na fara nuna yatsa ne? Biyu ne kawai? To yanzu ma tun da wannan ta kawo farfadiya ya ma zama shida fa kenan. Ya ma ƙaru ya zama shida. Ya ma ƙaru. Wasu ma za su iya ƙaruwa, wata man ta ƙaro zai iya ƙaruwa. Amma ina son muhimman ne daga ciki. Ha na ai ba magananta. Mai al'ada ai. Ita mai al'ada ai ba ta tana rama sallah ne? Ana maganan abin da in ya same ka na wani lokaci zaka iya barin sallah ma saboda shi sai ka gama. Sai ka gama sannan ka zo kai sallah. Akwai abin da sai ka gama sannan ka zo kai sallah. Akwai abin da kuma baka san an yi ba ne a sadda. Kun gane? To yanzu mun san. Ai ku daina kawo wayannan duk kun kawo ai. Mai maye kuma me waye? Mai maye na wasu wasi a baya ciki. Wasu wasi a iko sai Allah. A fada kawai ba? Eh? Kuna ta kawo maimaita abu ɗaya. Ai matsalan ku ba kwa zuwa da jota ne. Ai ba kwa rubutu ku. Sai in ta jawabi heta yanzu da zan gama jawabin nan in ce wata ta maimaita mai ya zama aiki. Ai na ma tuna yau ranar kwasa ne, an zuzzuba da yawa, yau ranar kwasa ne. Ina kallon idanu wanda suke zuwa tafsirin nan kullum kullum, su zan tambaya. Yau ranar kwasa ne, ba matsala ma. Mai koyarwa? Allahu akbar, shi kuma mai koyarwa sai ya daina sallah. To bari ku saurara, baran fada. Baran fada, kowa ya saurara. Eh? Ku bari zan yi, ai kin ƙara yanzu, kin ma kin ƙara ƙara. Kin ƙaro wani aka zan fada ne yanzu. Eh? Kun ma na gari? Kano ko? An bani Kano? A Zariya ai gari da ne. Kun bani Kano da 'yan Kano gaba ɗaya bai da su bayi? To na karɓa. To na karɓa. Daga yau Kanawa sun zama da kuma bayi na ne. Za su yi ta doba. A'a, to na daga muku kafa tun da akwai wata bakanuwa da nake aure, ita ma babanta bakanu ne, ce kamar daga muku kafa. Idan ba na magana kana sai ta zuro mai ido ce to ya haƙuri ba da ke yake ba. Allah ya samu dace. Na farko mun samu bacci ko? Na biyu mantuwa. Duk wanda ya manta, akwai yanayi za ka manta baka san, ka manta ka yi sallah. Ke kin ɗauka kin sai kin tuna ashe ban yi ba. Kuma ga lokacin sallah ya riga ya wuce. To annabi ya ce wanda ya tuna ya rama. Na nawa kenan? Na biyu ko? Na uku, ina kawo muhimman ne banda wannan din da kawo. Na uku shine bayan gida. Idan mutum yana jin bayan gida, To ya je bayan gida ya bar sallah. Ya bar bayan gidan ya je ya bar sallah ya je bayan gida har sai ya kammala ya samu kwanciyar hankali, sannan ya je ya sallarsa. Kar mutum ya matse ce sai ya je yayi. A'a, annabi ya ce wanda ya je yayi sallah yana jin bayan gida ba yi da cikakken lada. Sallar yayi amma ba cikakken lada. Na uku, fitsari. Mutum na jin fitsari ya haƙura da sallah, ya je ya fitsari ya kammala sannan ya je fitsari. Na huɗu kenan ko? Na biyar, abinci. Idan annabi ya ce idan abinci ya zo, musamman abincin dare, mutum na jin yunwa. Kina jin yunwa fa, maganan da ake kenan, ba wai kawai abinci ya zo kina sha'awa ba. A'a, kina jin yunwa sai ki aje sallah, sai kin cikin koshi tas, sannan sai ki a'a baya gaba da sallah. Ya ba ci ba yana nufin ci na gaba da sallah ba ne. Anan ana nufin an baka uzuri ne. A ba eh haka ayan kenan a gun mata. A ci na gaba da sallah kuma ya ce ba yunwa take jiwa ba. Kawai ɗabagen neman dalili ne na lalaci. An bayyanta? Shine idan mutum abinci ya zo kuma yana jin yunwa, to ya aje sallah ya ci abinci. In ya gama cin abincin ya ji ya nasu, zai je sallah. Ko da sa lokacin ta wuce zai iya yin sallarsa, saboda wani uzuri ne nan da ya riƙe shi da ba zai iya barin sa ya sallah cikin natsuwa ba. Kuma Allah ya ce wa idza ma antum, Allah ya ce wa aqimus salata, Allah ya ce sai kun samu natsuwa za ku yi sallah. Guda nawa ne lissafa? Biyar ko? To sai wanda kuka kakaro shine farfadiya da daktan da yake ceton rai. Ba ma shi kadai ba, duk wani mai ceton rai yana iya aje sallah ya ceci rai, daga baya sai zo ya sallah. Za a ceci rai, an fahimta? To ana iya barin sallah a ceci wannan ran sai a dawo a zuwa wannan. Ko azumi ma ana karya don a ceci rai. Misali wani ya faɗa rijiya kuma kai zaka ciro shi, kuma kana azumi, sai a ce to sha ruwa ka ji ƙarfi, sai ka ji ka ciro shi. Eh, ko arin farilla ne. Ai abin da ya taɓa faruwa lokacin Tatar kenan a Syria, lokacin Ibn Taymiyyah. Siyasa ta fi sallah? Malam Abubakar Gumi ya taɓa kawo fatawar siyasa ta fi sallah. Aka yi ta wa wa ca ca. Malam Abubakar Gumi ya zo ya jawabi ce siyasa shi fa shi ijtihadi yayi. Yace siyasa ta fi sallah, ce ba ana nufin ta fi sallah ba. Kamar yadda kuke cewa ci ina gaba da sallah ne. Amma ba ana nufin cin ya fi sallah ba. Sai don uzurin in ka ci abinci yanzu sai ka je ka yi wa. To shi ma ana za a yi zaɓe, shi ma ba duka ba ne, ba kowane zaɓe ba. Zaɓe ne tsakanin wa'e da wa'e, musulmi da kafiri, kuma ana gogayya. Musulmi kafiran na neman su yi hijacking matsayin, kin gane ai. Wannan kin ga mutanen Jos za su baki labari in Taraba da sauransu, mahimmancin musulmi ya zama shugaba. To yanzu misali an zo ana neman yadda za mu ceci kanmu da mu kanmu daga hannun kafirai. To in aka zo za a kada ƙuri'a, akwai kafirai a wajen. Idan duk aka daɗe aka je aka yi sallah sai su yi magudi. Aja to bari tukunna sai mun gama, mun gama sai mu je mu yi sallah, saboda in kuka yi magudin nan, nan gaba sallah ma ba za ku bari a yi ba. Shine abin da Malam Abubakar Gumi yake nufi. Sai ya ce to a nan a bar sallar a yi zaɓen. Ba wai siyasa yake nufi ta harkar siyasa. Shine abin da ba ga kawai ce abin da ake so kai ma a fito da shi fili shine dangwala ƙuri'a a lokacin in dai za a cutar da addini, ku bari ku dangwalan, ku tsaya sai kun kiyaye wannan naku, sannan sai ku je ku yi sallah. Kun bayanci abin da kyau? Yawwa. Sai matsala ta gaba shine sai lokacin sallah. Lokutan sallah kuma ku kalla jikin board ɗin nan, kun ga salatu subhi ana kira 5:30 ko? A yi sallah 5:40. So idan aka yi sallah 5:40 har zuwa 6 rana bai fito ba. To wanda ya sallah har ƙarfe 6 ya yi sallah a lokaci. Ya yi sallah a cikin lokaci. Sai dai wanda ya sallah a farkon lokacin ya fi wanda ya sallah a ƙarshen lokaci. Sai sallah a zahar 12:40 ake kira, a yi sallah da minti 50 a nan masallacin. To a nan wajen duk wanda ya sallah kamar 2 a zahar ko 3 ya yi ta a lokaci. Har 3, eh, duk wanda ya sallah a zahar har ƙarfe 3 ya yi ta a lokaci. Sai dai bai samu jam'i ba, bai da ladan jam'i, amma yana bai da zunubin barin sallah. An gane, saboda lokacin ta ai bai fita ba. Har 3, har 3 ma da rabi. Sai lokacin da azahar la'asar ya shiga, to shine yanzu ya shiga lokacin laifi. Mu je zuwa la'asar.
La'asar ko ana yin ta ƙarfe, ana kira ƙarfe 4, a yi ta da 4 da minti 10. To daga 4 har zuwa 5 in kai la'asar za a karɓa, yana cikin lokacin ta. Lokacin da la'asar zai fita shine lokacin da magariba ya shiga, aka kira sallah, rana ta fada, to ka shiga babin laifi. Da aka har 5:30 kana cikin lokacin la'asar, har 6 ma, sai lokacin da rana ta fada. Kuna gane wannan? To sai me? Magariba. Shi kuma magariba, lokacin da shafaƙi ya ɓace. Shafaƙi shine jajajajan nan, banda yala yalan nan. Yala yalan nan alamar fadawar rana ne. Jan nan shine shafaƙi, shi kuma yana ɓacewa ne da shigan dare. To lokacin magariba ya shiga, an shiga isha. Shi kuma isha har zuwa fitowar alfijir lokacin isha ne. Da haka zaki yi sallar ishan ki 12, zaki yi sallar ishan ki ƙarfe 1 na dare, zaki yi sallar ishan ki ƙarfe 3. Duk ba wanda zai ce ki yi laifi. Kawai dai matsalar kakki bari asuba ya bayyana, alfijir ya bayyana, baki yi isha ba. Kun gane bambancin fitan lokaci da kuma yin ajami ko? To wannan shine akan abin da ya shafi sallah. Sahu da ma mariga mai magana ko, mata za su haɗe kafafuwansu kamar yadda maza ke haɗewa, za su haɗa kafadunsu. To mace tana iya yin limanci? Eh, tana iya yin limanci, amma wa mata 'yan uwanta. An bayyanta? Ba za ta shiga gaba ba. Yadda aka jerun nan a sahu, to haka za a jeru, haka za ta tsaya ita ma a sahu. Amma ita ce liman, sai ta yi kabbara sai mata su yi kabbara. Amma nan ba za a ce ta shiga gaba ba. A ba ta shiga gaba, za ta yi limanci tarawihi wa yan uwanta mata, ko sallar farilla za ta yi wa yan uwanta mata, amma tana cikin sahu, ba wai ta fito ta yi gaba ba. An fahimci abin da kyau? To wannan babu laifi a cikinsa. Sai me? Ina ji abin da ya shafi sallar mata, ina ga ai kenan ko? Sai mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu shine za mu faɗa abin da ya shafi mu'amala. Shine wasu al'amura ne da suke da alaƙa da wasu yoyin da annabi ya bar wa mata. Shine na farko, yana daga cikin sifan da ya kamata mace ta sifanta da shi, shine alhaya'u wal hijab. Yana da kyau mata ku zama masu kunya. Amma yau da dama mata sun fege, ba su da kunya. Za ka iya biyo layi kana namiji, mata su zira ma ido, sai dai kai ka kau da idon kai namiji, saboda tsabagen fekewa. To ya aka yi kunyan nan ya yi ƙaura daga cikin mata? Alama ne da yake kin rasa wani ɓangare na zama mace idan kika rasa kunya. To wata macen ma in ta yi wani rashin kunya, ko namiji ba zai iya ba. Kalmomi za ki ji su na batsa, na rashin mutunci tare da mata a yau. Kuma wannan abin yana faruwa ne tun daga gida. Idan an bar mata sun lalace, ba su samu tarbiyya ta addini ba, ba su samu kulawa ba. Kunya, an san mace da kunya ne. Da haka yanzu sai ki ga mace ma ita ke rabon katin aurenta. Kunya ya kaura mana, sai katin aure na ne wanda sai ta raba. Amma da mata fa, idan aka ce an sa mata rana, ba za ta ƙara ganin ta layi ba. Ai gudu za ta yi. Eh, gudu za ta yi, saboda kunya yayi wa yayi kaura daga gare su. Shi kuma kunyan nan sifa ce ta ma imani, ba wai ma sifa ce ta mace ba. Ba wai ga na mace ba, har maza ana son su da su zama masu kunya. Ya zama to akwai abin da ya zama to akwai kunya a cikinsa. Yasa wancan matan na Annabi Musa da aka turo ta ta kira Annabi Musa, ya Allah ya sifanta ta? Waja'at ihdahuma me tamshi ala istihya. Ɗayan su ta zo tana tafiya cikin kunya, ba ta iya haɗa ido da Annabi Musa. Me yasa? Saboda tana jin kunyarsa. Amma yanzu mata ai sai addu'a, a sai addu'a, sai a ce a wani dare ne jemagi bai gani ba, ai sai na ranar mutuwansa. To yana da matuƙar muhimmanci ku koyar da 'ya'yanku akan tarbiyya ta wa kunya, tarbiyya ta wato ainihin kunya. Sai dai inda ba a so a ji kunya shine harkar addini. Shi kuma a nan ne ake so kuma karki ji kunyan kowa. Duk abin da ya shige miki duhu harkar addini, ki fito da shi fili, kamar yadda ba kya jin kunyar gaya wa likita damuwarki. Ai in kin gaya wa likita damuwanki, akwai abin da abin kunya ne ki faɗa, amma dole ki faɗa saboda kina neman lafiya. To shi ma haka harkar addini, akwai abin da dole sai kin fito da shi fili.
Amma sai ta ki, sai ta ce yawa kunya take ji, amma kuma a sha'anin harkokin rayuwa ba ta jin kunya, amma a addini take jin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla da matan Madina, su kunya baya hana su tambaya akan addinin su. An fahimci abin da kyau? To wannan kunya sifa ce da ya kamata a sifanta mata da shi, kuma su ma matan su sifanta da kansu da shi. Daga cikin alaman kunya ga mace shine zaki ga ba ta ratsawa cikin maza. Amma yanzu fa ai tururiya ma ake yi da mazan da mata. Hanya ce zaki ga ta bar matse, amma sai dai namiji ya kauce ya barwa mace hanya, ita ba za ta ji kunya ta kauce ba. Haka zaki ga abubuwa na rashin kunya, na rashin tarbiyya ga yana a ko'ina. Kuma yaranmu ne ga su nan muna kallon su. Za ka wuce ka ga budurwa fa tana zaune da saurayi, ga kugunta ga kugun sha, ma tana kallon ka ba ta jin kunya ta masa. Mutane kowa na wucewa, ba ta jin kunya wannan. Kin ga kunya ya kaura daga gare ta, ba imani kenan. Annabi ya ce duk wanda ba yi da kunya ba yi da wa, ba yi da imani. To sa haka wannan kunya yana da matuƙar muhimmanci ya zama na. Abu na biyu shine idan alamar kunya ga mace, ba za ki ga tana tafiya tana cin abu ba. A kina tafiya kina tattauna cin abu ma ba ki da kunya. Karas karas karas. Akwai wanda ba za ta ma iya cin abu a gaban mutane ko a gaban da maza suke, sai ga ta ɓoye kanta a cikin hijabi saboda kunya. An gane? Wannan yana daga cikin abubuwan da ake gane alamar mace mai kunya. Sannan alamar mace mai kunya, za ki ga cewa ko miji aka gaddamar mata da shi, kina son shi, ba za ta iya fara tana son shi ba. A sai dai kiga ta yi murmushi. In ta yi murmushi shikenan, kai kakanka saya ka saka, ai tana murmushi, magana ya gari. Kawai ka je a ci gaba da tara kuɗin aure da kuma tara akwati, ko ba haka ba? Amma idan ba ta so kai tsira ta ce a'a. Amma in ta yi shiru, a walillahi alhamd, walillahi alhamd, kaka ta yanke saka. Amma laifi ne mace ta ce tana son namiji? Eh, rashin kunya ne? Au, ba rashin kunya ba ne? Ita da kanta ta faɗa misali. Ita wannan an gabatar mata da shi ne ta kasa faɗan ma tana so. Ita kuma wannan da kanta ta faɗa ta ce tana so, laifi ne? Yawwa, to ga ta nan ta ƙara jawabi, ta ce namijin kirki. To haka ne, duk namijin kirki ba kunya ba ne mace ta ce tana son shi. Ai rashin kunya ne, shine ma asalin iba, shine asalin abin da ake so ne. An bayyanta? A to ai ku yanzu mutumin kirki a wajen ku shine mai kuɗi. Eh, shine mai kuɗi. Ai aka ce ai mutumin kirki ne. A to yana da kuɗi ke. Idan kika ji an ce mutum na da kirki, to yana da kuɗi. Idan baya da kuɗi, to subhanaka allahumma, mutum banza ne. Ba haka kuke yi ba? Haka kuke yi. Shi yasa za ki ga da dama mata sai su je su auri mutumin da yanzu akwai mata da dama, mata sun samu kansu a gidajen da ba su dace da gidan ba saboda kuɗi. Maza kuma sun auro matan da ba su dace da su ba saboda kyau. Ya bi kyau amma ba kalar shi bace, amma kyan ya bi. Kalan zaren ba kalan yadin ba ne, amma sai ya je auro, sai aka yi combination, ai za a sha bala'i kuwa. Ita kuma ta ji ta auri wani mutum da ya zamanto cewa ba kalanta ba ne, ba kalan kuma tarbiyyar gidansu ba ne, amma saboda menene? Saboda kudinsa. Nan wata zo ta mun tambaya game da, an turo ta zo ta mun tambaya game da mijinta, ta ce tun da ta aure shi ba ta taɓa gani ya yi sallah asuba ba, ya fita masallaci, ta ce ita dai idan ta ba taɓa gani ba. Shine yanzu take cewa zama da shi ya halatta. Tambayar da ne na ce amma yana da kuɗi ko hisa take zaune da take, a ce mai kuɗi ne ai. Eh, mai kuɗi ne. Ita shikenan sai ta zaɓi duniya ko lahira. In za ta ci gaba da zama da shi la tarbiyyar ta ya lalace, ƴaƴan da za su haifa su ɗaiɗaice, shikenan. Saboda ta samu kuɗi, ta samu kwanciyar hankali da kuɗin da ina kwanciyar hankali a rayuwar da babu addini a cikin ta. Eh? Kuma mutum banza? A to ai wannan shi yafi sauƙi ma ai. Bai da kuɗi ai yafi sauƙi ma a rabu din. Ai shi kuɗin ne zai ɗan iya jan ƙafa ai. A ranga a wa'in wa'in amai wa'azi ko ya gyara. Amma shi ko talaka.